Dan uwa, ka cece ni, wallahi na san alhakinta ne ya fara bin mu. Mamata ta guje ni, ga Umma kwance an ce sai an yanke kafarta, ba ni da kuɗin yin hakan, ga kuɗin da aka ce sai na biya, duk ƴan uwa sun guje mu, abinci ma da ƙyar nake samu. Fata na ta bani ɗana ko ganin shi ne in yi sannan ta yafe mu. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce idan zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Janan ba za ta yafe maka a ƙanƙanin lokaci ba, ka dai ta yin addu'a. Hannu ya sa ya fiddo kuɗi, bai tsaya duba ba ya bashi, sannan ya ce ya tafi. Umma na kuka, Aliyu na yi. Yana fita ya ga babu Janan, ya tsorata har yayi shirin shiga neman ta, sai ga ta sun fito daga makwabta. Wannan ita ce wadda ta riƙa ɗawainiya da ni lokacin da na zauna a gidan can. Gaisawa suka yi da Adanan, shi ma da za su tafi ya bata kuɗi ya ce ta yi cefane. A hanya ne Adanan ya rage sautin wa'azi, sannan ya ɗan kalle ta idan tana kan titi. Dama Abba ɗan Aliyu ne. Gabanta ya fara sai da ta ɗan jima sannan ta ce, "Me yasa kuka ɓoye mana? Ka yi haƙuri, baki yarda da mu ba wallahi ko kaɗan." To me dalili? Labarin mafarkin Abba ta bashi, sai da ya ɗan murmusa sannan ya ce, mafarki ai ba gaskiya ba ne. In kawai ta ce. Janan ya kira sunanta a can ƙasan makoshinsa. Na'am, ta amsa a sanyaye. Janan, ki zama mai yafiya. Shiru ta yi kamar bata ji me yake faɗa ba. Abin da aka yi miki ba a kyauta ba, amma ki ya kamata ki zama mai manta komai. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Dan Allah ki yafe masu, musamman Ummi da take ƙasa, kuma ki daina sheganta ɗanki, kin ji ko? Nan ma shiru ta ta ci gaba da yin game a wayarta. Abba ƙarami kuwa tuni yayi bacci. Magana nake miki fataran. Kuka ta fashe da shi tamkar karamar yarinya, ganin haka ne yasa shi bata haƙuri. Har suka isa gida bata daina kuka ba, nan ma Momi ta shiga aikin rarrashinta. A nan ko hatta Jalal da baya ƙasar sai da ya kira ya sanar masa cewa Abba ƙarami na da uba. Dariya yayi ta yi yana cewa shi dama ya san halin Janan, lalle a gaida Janan. Kwanci tashi bikinsa sai mazowa sai kai kullum sai ya yi mata maganar yafiya, kuma sai ta yi kukan nan, amma bai fasa ba, dan ya san wata ran za ta yafe, kuma burinsa shine ta yafe din. Da kan shi ya kai ta asibiti aka ɗora ta akan magungunan masu cutar HIV, sannan aka faɗa mata ranakun da za tana zuwa lectures da kuma yadda za ta bi ƙa'idojin maganin. Ana saura sati 2 biki, Mami ta roƙi Momi alfarmar ɗaukar Janan saboda su yi bikin a can, ga danginta duk za su zo. Momi kan bata Musa ba, amma ta ce sai dai a bar Abba ƙarami a gurinta. Hakan kuwa aka yi. Janan ta koma Kaduna ta sake sabon shirye-shirye da Mami ke mata tamkar auren fari. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne bikin Adanan da Janan, dole a gwangwaje. An yi komai na shagalin biki tamkar na budurwa, kamu dina gala da duk sauran abubuwan da ake yi. Aliyu sai da aka yi yanzu, duk da bata da wasu kawaye a Kaduna, amma 'ya'yan 'yan uwa da abokan fuga duk sun zo. Humaira da Zai kuma suna a gaba. Mamma dama da ita aka fara biki, Muhsin sai ranar ɗaurin aure zai zo. Mami ma cewa ta yi ranar ɗaurin aure za ta zo, Ja'afar zai kawo ta, sai su Kausar, Jidda da Laila ne suka zo. Raihan bata zo ba, amma Lubna da ita aka yi komai. Dama tun wancan zuwan bata koma ba. Ummar Lubna ko bata hana ta komai ba, don ita ma tana zuwa a yi aiki a nan ne take faɗa a Janan ɗin cewa daɗin Lubna na taya su murna da fatan alkhairi, don ba zai samu zuwa ba, yana jin nauyin iyalan Abba. Haka mamar Raihan ma ta zo, amma bata faɗi dalilin rashin zuwan Raihan ba. Ita ma kuma Janan ɗin bata tambaya ba. Gidan da ya cike yake da baki kala-kala. Yau ma a gajiye ta dawo, tana shiga ɗaki ta cire kaya ta saka na bacci, sannan ta zube kan gado tare da lumshe ido. Lubna ta ɗalle ta, lalle yarinyar nan me kike nufi? Ta ɗan buɗe ido ɗaya ta ce, ke wallahi bacci nake ji, na gaji. Allah tashi zaki yi mu fita mu kama wani aiki, gobe fa ɗaurin aure. Rufe idon nata ta yi ta ce, babu inda zani wallahi, a gajiye nake, ga wayata nan a nan ma ce masa na yi kada ya kira sai sun sauka saboda bacci yayi min yawa a ido, idan ya kira ki tashi ni. Ki raina min hankali fa, to ni zan jire miki kiran Adnan ba? Hawa ƙawata, kin san ni fa amarya ce sai da lallaba. Lalle kam, sannan amarya ke din zan lallaba zaki bushe kuwa. Ni dai ko mai zaki ce, bacci na zan yi. Ta juya mata baya. Lubna ta yi dariya ta fita kawai. Kamar daga sama ta ji wayar tana ringin, ta laluba da hannu ta ɗaga sannan ta kara a kunne. Har kun isa? Ita ce sallamar. Oh, salamu alaikum, da fatan kun je gida lafiya, ya gajiyar dina? Murmushi tamkar tana gabansa ya ce, alhamdulillah, kin ga yanzu muka sauka, ko fita daga mota ban yi ba, na ce sai na kira gimbiya ta ma jiya take. Hamma ta yi tare da yin miƙa sannan ta ce, wallahi har na fara bacci tun yanzu.
I wallahi, ka san tun da aka fara biki ban samu na yi bacci cikakken awa 2 ba. Me yasa? Hayaniya mana, ga ka san dai taro dole sai an gama ake samun natsuwa. Haka ne kam, ai bayan biki a gaba zan saka ki ki riƙa yin bacci har sai na tabbatar kin huta kin rama baccin ki. Dariya ta yi cikin jin daɗin ta ce, ofis ɗin fa? Ai hutu zan ɗauka na wata 3 in ci amarci na, da ni da ke babu mai takura mana, in riri ta ki kamar kwai. Dariya ta sake yi tare da faɗin, wow, ka ce na zama 'yar gatan Adnan sosai ma. To yanzu ka san abin da za a yi, sai kin faɗa. Ka je ka yi wanka, ka ci abinci, sannan ka kwanta ka yi bacci don ka huta. Ka fa kashe wayarka, kada ma Adam ya damar man kai da kira. Ka kular min da kanka. Kar ki damu gimbiya ta, an gama, duk abin da kika ce ai shi za a yi. Yau na manta ban faɗi wani abu ba. To ina jinki. Ka yi mafarki na kaji, ina son ka sosai. Bata jira me zai ce ba ta katse wayar ta kashe saboda kunya. Murmushin jin daɗi ta yi ta fara tunanin irin soyayyar da za ta gina a gidan Adnan. A haka har bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 3 na dare alam ya shati ya tashe ta. Ta shiga toilet ta yi alwala, ta fito ta kalli Sulbana da ke ta bacci ta ɗala mata duka. Zubur ta buɗe ido, dariya da nan ta yi ta ce, a rage baccin asara, a tashi a yi nafila. Dalla malama, mene haka? Kin san Allah zan tashi su Kausar da duk 'yan matan nan in har kika baki bar ni ba. A'a, suna baccin su a takura su, shikenan dai, ke ma koma. Dariya kawai ta yi ta juya kwanciyar ta da ta bebi. Dubban mutane ne suka shaida auren Janan da Adnan. Alhaji Ibrahim shine ya zama waliyinta. Tana zaune ita da Kausar ta ji ana rangada buɗe. Jikinta ya sanyi, lokaci guda ta tsinci kanta da wani yanayi da ba za ta misalta shi ba. Fauziya da Bilkisu ne suka shigo ɗakin suna rangada buɗa. Janan ta yi saurin rufe fuska. To Hajiya ta, an ɗaura fa, Salman ya zama na Janan. Fauziya ta fashe da dariya. Ita dai bata ce koyan ba bayan farin cikin da ya mamaye ta. Labana ce ta shigo da gudu tare da zama gefen ta tace, auren masoya ya tabbata. Wallahi an ɗaura yanzu, Adnan ɗin ya kira ni, suna wajen lunch na ɗaurin aure, za su dawo, ki shirya za a yi picture. Pictures ko an yi su kala-kala. Sai kusan ƙarfe 2 'yan ɗaurin auren suka fara shirin tafiya Abuja, da yake tun 11 aka ɗaura auren. A waya Adnan ya kira ta ya sanar da ita sun bar Kaduna yanzu, amma da sun sauka zai kira ta, don haka kar ta yi nisa da wayarta. Allah ya sauke ka lafiya mijina, ka kula min da kanka. Amin matata, ke ma ki kula min da kanki insha Allahu. To hawa silata. Gida cike yake da mutane ana ta hada-hada. Janan tana gidan su Bilkisu ita da kawayenta, dan har ta sake yin wanka ta saka wani tsadattan lace ga alkyabbarta a cikin closet. Waziya ce ta shigo tare da jan hannunta ta ce, ki zo in ji mami. Murmushi ta yi ta ce, yaya Foza, ba dai har an kawo motoci ba? A cewa dai ta yi na kira ki. To Libna, ba je ki raka ta. To yaya Foza. Har sun fito farfajiyar gidan, Fauziya na riƙe da hannun Janan. Wayar ta fara ringin, ɗaga ta yi ta kara a kunne ta ce, gashi nan mun taho da Janan ɗin fa. Daga ɗayan ɓangaren mami ta yi magana, ba dai su ji me ta ce ba, sai Fauziya kawai ta ce, to shikenan. Katsa wayar ta yi ta ce, wai mu je falon Babba Alhaji Ibrahim, shine yake neman ki. Ita ma mami yanzu za ta shigo. Wai me ya faru ne yaya Fauziya? Ni fa gaba na faɗuwa yake. Babu abin da ya faru, wa'azi dai kin san dole a miki, faduwar gaba kuwa dama ta zama dole ga kowace amarya kafin a kai ta. A falon suka tarar da Baffa da wani abokinsa, Hajiya Mariya, sai mamma da yayan Hussein. Suna yin sallama duk suka ɗago kai suka kalle su, gaida su suka yi sannan suka zauna a gefe. Janan kanta a ƙasa ta kasa haɗa ido da kowa. Fauziya ta riƙe hannunta sosai. Mamma ce ta tashi ta koma gaban ta ta zauna. Janan, kin ci abinci? Kai ta ɗaga alamar i. Kin tabbatar kin cikin goshi ko zaki kara? Hajiya Mariya ma ta jeho mata tambayar. Alhamdulillah ta faɗa har lokacin kanta a ƙasa. Janan, ɗago ki kalle ni, Alhaji Ibrahim ya magana. Na'am, kawai ta kasa ɗago kan. Kin tsinci kanki a jarabobi masu yawa na rayuwa kuma kin fawwala wa Allah, haka ne? Haka ne Baffa, ta faɗa lokacin da ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Idan ya shiru sannan ya ci gaba da faɗin, Janan, ina son ki ƙara juriya, ki zama jajirtacciya mai tawakkali, kin ji? To duk abin da kika ga ya samu ba muƙaddari ne daga Ubangiji, kuma kowa da tashi jarabawar. Nan kuma shiru ta yi, ɗakin ya tsit. Alhaji Ibrahim ya fi minti 2 kafin ya sake cewa, za ku shirya ku tafi Abuja da ke da mamanki da mu. Mijinki Allah ya kaddara mu sun yi accident a hanyar su ta komawa, yanzu haka suna asibiti a can Abuja. Tun kafin ya karasa magana ta miƙe tsaye, da ƙyar mamma ta zaunar da ita. Kusan sekon 10 ba ta ce komai ba, babu hawaye a idonta. Lokaci guda ta zunduma salati sannan ta ringo, mamma na shiga uku na, na shiga uku na, me yasa rayuwa ke wahalar da mu? Janan, ki yi haƙuri, ai da sauƙi jikin nashi. Mamma na shiga uku, wallahi na shiga uku. Daga nan ba sake jin motsin ta ba. Janan, Janan, sunanta suke kira suna jijjiga ta, amma ina. Foza da Libna ma kukan kawai suke.
30 minutes later tana buɗe ido ta ga Mami riƙe da hannunta. Da sauri ta tashi ta sake fashewa da kuka. Mami, ɗazu muka gama waya da za su tafi fa, wannan wace irin kaddara ce ranar aure na? Rungume ta mami ta tana rarrashi. Na shiga uku. Bai shiga uku ba Janan, addu'a sake masa. Ki tashi ku tafi kar dare yayi, an haɗa miki kaya a turoli saboda ke zaki jinyar mijinki, Allah ya bashi lafiya. Wani sabon kuka ta fashe da shi. Mami ta kalli Fauziya ta ce, ku tafi ke da Lubna, idan ya so sai ku dawo tare da su baffa ku. To mami. Mota biyu aka yi, Mama Fauza, Lubna da Janan a ɗaya. Sai ɗayar kuma Alhaji Ibrahim, Sagir, Muhsin da Bahar. Janan har suka isa tana kuka, fuskar ta yi jajir, idanuwan ta ma haka sun yi jajir sun sake juyewa, ga fatar idon ta kumbura. A ƙofar asibitin aka jagorance su har zuwa inda su Momi suke, don har lokacin su kansu ba su samu damar ganin shi ba. Ga 'yan sanda a tsaitsaye. Momi idan ta yi jajir ita ma, lokaci zuwa lokaci tana goge hawaye. Abba ƙarami yana ganin Janan ya ruga ya rungume ta yana faɗin, "Amma oyoyo." Sun gaisa da Momi. Ta janyo Janan tare da ɗora kanta a cinyar Janan ɗin. Kukan ya isa haka ya ta, ke addu'a kin ji. An ce sauran sun rasu. Momi ta kalli Mama ta ce, motar da ta kara musu mutum biyu sun rasu. Motar sa Adnan kam shi kaɗai ne ya rayu, shi ma ɗin baki gan shi ba. Ta sake goge hawaye sannan ta ce, abin da sai godiya ga Allah. Saura ukun ma har an tafi da su gida za a yi jana'iza. Shi kansa Adnan ɗin bai san inda kan shi yake ba har yanzu, mu ma ba mu samu ganin shi ba tukun. Adam da ke tsaye yayi ajiyar zuciya ce, Allah kenan. Mota ɗaya fa muka shiga a zuwa, amma a dawowa ce ba zai shiga mota na ba saboda ina mahaukacin driving. Kawai dai Allah ya kaddara hakan za ta faru da shi ne, Allah ya bashi lafiya. Amin suka amsa. Har su Mami da Fauza suka juya ba a fito da Adnan ba, sun tafi ne da niyyar washe gari su dawo. Sai gab da sallar isha'i sannan suka su maganin su. Su ma Janan ta yi lokacin da ta gan shi don ta tsorata sosai. Guri kaɗan ne a jikin shi ba bandeji da filasta. Kuka sosai take lokacin da ta tsinci kanta a kwance a gadon asibiti. Tashi ta yi da sauri ta koma ɗakin Adnan ɗin, lokacin wani waya take, Adam na riƙe da hannunsa. Sannu Janan, shine abin da ta faɗa bayan ta aje wayar. Janyo ta yi jikinta tana rarrashi tare da cewa, ba kuka zaki ba, addu'a zaki yi kin ji. Kai ta ɗaga alamar to. Ga Jalal ma hankalinsa ya tashi sosai, ya ce a satin nan zai samu ya zo. Wallahi ko Adam, ni ma na ce masa yayi zaman sa tunda ko da ya zo din ma dubi ya ce kawai, amma ya ce a'a, dole sai ya zo din. Momi, ai ba zai iya haƙuri ba, don ko ni ba zan ce kar ya zo ba. Allah ya kawo shi lafiya, amin. Momi babu ya ce bata yi ba akan Janan su tafi gida, amma ta ce ita babu inda za ta je, ita za ta yi jinyar shi. Haka Momi ta haƙura suka tafi, aka bar Janan ɗin ita kaɗai. Hannunsa ta riƙe sosai tana kuka. Daga dare zuwa safiya nurses sun zo duba shi ya fara ƙirga. Karfe 2 ta tashi ta fara nafiloli na nema wa mijinta lafiya wajen Ubangiji. Da asuba kuwa tana yin sallah ta shiga toilet ɗin ta yi wanka saboda mutane za su fara zuwa da gari yayi haske. Mai kawai ta shafa a jikinta, ta fesa turare, ko kwalli ba ta saka ba, idanuwan nan duk sun kumbura. Material ta saka, doguwar riga. Komawa ta yi ta kulle ƙofar ɗakin da ke, sannan ta dawo ta yi masa bath. Ta gama sannan ta shafa masa turaruka, ta zura masa kaya. Cikin dabara da ƙoƙari da jajircewa take yin komai. Tsira masa ido ta yi bayan ta gama shirya shi, ta goge ƙwallon idon ta ce, kamar ba kai ba a danan, lokaci guda kamanninka sun canza. Ta zauna kan kujera tare da riƙo hannunsa ta ce, kar ka mutu don Allah a nan, ina buƙatar ka a raye saboda mu cika burinmu na rayuwa, ina son ka, don Allah ka tashi. Sun koyar da kai ta yi ta ci gaba da kuka. A wannan kukan bacci ya ɗauke ta. Ji ta yi an ɗan baibaye kafaɗar ta, ta buɗe ido a hankali ta kalli nurse ɗin. Bacci kika samu? Murmushi ta yi tare da cewa, ban ma san ya ɗauke ni ba. Ki haƙuri sista, addu'a za ki ci gaba da yi kin ji, duk da dai mun ji an ce jiya aka ɗaura auren ku. Lallai dole ki shiga tashin hankali, amma dai addu'a ita ce magani. Kai kawai ta ɗaga. Ga wannan, ƙarfe 8 likita zai zo, za a je lab a karɓo jini, sannan za a yi test da yamma. To, ta ce tare da karɓar takardar. Nurse ɗin suna fita suka fara gulmar yana da HIV, a test ɗin da aka yi sun gani. Ɗayar ta ce, kika sani ko ita ma tana da shi? Ƙila kuwa, gashi a haka kamar masu lafiya. To suna bin ka'idoji kuma kin ga ai masu kuɗi ne. Haka ne kuma kin ga mu yi abin da zai fishe mu. Tafiya suka yi ba tare da sun sake magana ba. Karfe 7 Momi ta zo, ita ma kwantar mata da hankali ta ci gaba da yi, duk da cewar ita ma cikin damuwar take. Su Mami sun zo sun yi dubiya, haka yan biki yawanci duk an zo an duba shi. Cikin kwana 2 Janan ta sake zugewa ta rame tamkar ba ita ba. Kasancewar yadda ta ga jikin Adnan na sake ruɗewa da an saka masa jini yake ƙonewa. Hankalinsa ya kai kololuwar tashi. Kwanan shauda a asibiti Jalal ya duro ƙasar ƙarfe 12 na dare.
Ko gida bai je ba, tun daga airport da direban gidansa ya zo ɗaukan shi ce su wuce asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya faɗa lokacin da ya ga Adnan ɗin. Jin yadda ya ringa da salati ba ƙaramin ɗagawa tunan hankali yayi ba. Ai kuwa hawaye dama ƙiris suke jira, sai ga su shar a idanuwanta. Jiyowa ya kalle ta, jikin shi a sanyaye ya ce, "Janan, ko ke ma baki da lafiyar ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. Gaskiya ba zai yiwu a bar Adnan a nan ba, sai dai a tafi da shi can outside gurin ƙwararrun likitoci. Ita dai shiru ta yi tana ƙara goge hawayen idonta. Ya kai dubansa ga leɓensa wanda ya yi baƙi ƙirin ya ce, "Kamar ba kai ba Adnan, Allah ya baka lafiya." Amin, ta amsa a sanyaye. Juyawa ya kai duba ga direban ya ce, "Malam Hassan, ka tafi gida kawai, dan ni ina nan, ka sanar wa momi haka da safe." Ok, Allah ya ƙara masa lafiya, kai kuma Allah ya huce gajiya. Tana zaune kan kujera, hannunta riƙe da Alƙur'ani tana karantawa. Ƙarfe 2 ta shige toilet ta ɗauro alwala ta dawo ta tada sallah. Ganin haka ne ya sa Jalal shi ma ya shiga yi alwala. Ya fito ya tada sallah. Da asuba ko yana fita masallaci ta yi sauri ta shiga ta yi wanka, sannan ta saka kaya, bata ma tsaya fesa turare ba. Shafa mai kawai ta yi, ta ɗebo ruwa ta yi wa Adnan bath, sannan ta shirya shi. Tana cikin shafa mai Jalal ya shigo. Ya mai jiki? Da sauƙi, ina kwana? Lafiya kalau, sannu da ƙoƙari Janan. Murmushi kawai ta yi. Bara in je gida na yi wanka sai na dawo. To ba damuwa. Yarinyar da suka yi wa fyaɗe kwance take cikin jini tana jujjuya kai. Faisal da ya zo gare ta ya durƙusa kusa da ita, a hankali ta riko hannunsa, bakinta na fidda jini, da ƙyar ta ce, "Mama na ni kaɗai take da ita, don Allah ku kai ni gurin iyayena, kar na yi mutuwar wulaƙanci." Wasu hawaye ne suka fito a idanuwansa. Sau biyu yana yin nadama me yasa ba zai miƙa kansa gurin 'yan sanda ba. Ka kai ni gurin Abu don Allah. Ya sunanki? A Amal. Ganin tana mimmiƙewa ya sa shi ɗaukar ta da sauri ya saka a mota ya shiga da ita cikin garin Abuja. Ya yi tunanin kiran ogan nasa, sai ya yi tunanin akwai matsala. Daɗinsa ɗaya, ba sosai suka fiye sato 'yan mata a Abuja suna lalatawa ba. Sun dai fiye a Kano, don haka kai tsaye ya wuce private hospital ɗin da ya sani. Da gudu ya shiga yi bayani, aka fito da sauri aka ɗauke ta aka yi cikin da ita. Yana ƙoƙarin bin sai hango Jalal tsaye yana waya. Da sauri ya ƙarasa gurin shi ya ce, "Ɗan uwa, don Allah ka yi min taimako." Na me? Janyo hannunsa ya saka zagaya, sannan ya yi masa bayanin irin abubuwan da aka yi wa yarinyar. Bai san kowa nata ba. A hanya suka haɗu da ogansa. Motar ta lalace, shine ogan nasa ya ce bara ya rage mata hanya. Daga nan suka yi amfani da hoda suka gusar da tunaninta. Subhanallah, ta a wani unguwa take? Ban sani ba, ta ce min sunanta Amal, amma na ji tana kiran Abu, mai bi babanta ne. Kada ka ce tsintar ta kai, ka zamo dan uwa a gare ta. In har Allah ya tashi kafaɗinta za ta sanar da kai komai. Ni yanzu Kaduna zan tafi. Zan zartar da wani abu sannan in kai kaina ga 'yan sanda. Ba na so a kama ni yanzu ba tare da na isa Kaduna ba. Amma me yasa sai ni? Me yasa zaka ce sai ni? Taya ban san yarinyar ba? Ka yi haƙuri dan uwa. Da gudu Faisal ya shiga motar sai ya bar Jalal tsaye. Ya fi minti 5 kafin ya shiga ya tambaya inda take. Kai ne ka kawo ta? Ini ne, ya faɗa a sanye. To gaskiya ba za mu taɓa ta ba sai ka yi rahoton ma police. Ta ya za ka ce in yi rahoton ma police bayan kana ganin yadda jini ke zuba a jikinta? Dafa kafadar sadakta ya ce, tsarin kowane asibiti a garin nan kenan, kes na fyaɗe ba ma karɓa har sai an kira 'yan sanda, saboda gudun kar abin ya zama mana matsala. Janan da ta fito za ta je lab ta hango ta tsaye a gurin, da sauri ta karasa, ganin ita ce kar ta faɗa abin da zai sa a tuhume sai yi saurin cewa, kin ga yadda Amal ta koma, na rasa ya zan yi, fyaɗe aka mata kuma suna ikirarin sai mun kira police sannan su taɓa ta. Fuskar ta ɗauke da mamaki, amma ganin yadda ya rikice ne ya sa ta danna namban Ja'afar ta kira shi, ta yi masa bayani da same abin da ya faru da Ummi bata wannan yar uwar Jalal ce, ta san ta ma. Ta yi masa ƙaryar hakan cewa ya ba daktan waya, bayani ya yi masa sosai tare da faɗin ayi wa yarinyar komai, za su ƙaraso cikin awa 3. Ana shiga da ita suka haɗa ido da Janan ɗin wanda take masa kallon tuhuma. Da sauri ta ɗaga ƙafa za ta bar gurin, ya riko hijabin ta. Janan, zan miki bayani. Bincikewa ta yi sannan ta wuce lab ta kai takardar ta dawo. Ba kowa a ɗakin, kasancewar yau sadakar bakwai da abokan Adanan da suka yi astan tare da Momi suna can. Kallon Adanan ta yi ta zauna kusa da shi tana hawaye. Ta riko hannuwansa tare da faɗin, don Allah ka tashi kaji, ka tashi mu yi rayuwar mu cikin aminci, don Allah mijina. Kanta ta ɗaura a gadon tana kuka, tunda aka kawo shi har yau bata taɓa ganin ya motsa ko da fatar idonsa, kwanansa 7 kenan. Tana nan zaune Jalal ɗin ya shigo, ta ɗago idanuwanta ta kalle shi. Zama ya a gefe, jikin shi a sanye. Ya jikin Adnan? Alhamdulillah, ta faɗa. Janan ya kira sunanta da sassanyar murya. Bata amsa ba kuma bata kalle shi ba, bai damu da hakan ba, kawai ya fara bata labarin abin da ya faru tsakaninsu da Faisal. Idan ta cike da hawaye ta ce, kar ka yi tunanin na zargi ka ko kaɗan, ba haka ba ne. Kai ba na son ka shiga matsala ne, kin damu da ni kenan, yayi magana a raunane.
Dago kai ta yi suka haɗa ido, ta yi saurin sauke ƙwayar idonta ƙasa ta ce, "Dole in damu da kai saboda ɓangare biyu kake, kana matsayin abokina wanda ya ceto rayuwata, sannan kuma kai kanin mijina ne, kaga ko dole in damu da kai." Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Su Momi na zuwa yi masa bayani, tare suka je suka duba yarinyar tamkar gawa. Jinin Jalal aka ɗiba aka saka mata, kasancewar blood group ɗinsu ɗaya. Aiko gida ya tafi saboda jiri da ya rinka ɗibarsa, don kwana 2 da ɗaukar jininsa aka sawa Adanan, yau gashi an sake ɗauka. A ƙofar gidan ya tsaya kusan minti 2 bai shiga ba, wanda ya rako su tuni ya tafi amma ya kasa shiga. Cikin daki ya yi sallama ya shiga. Zuhura na bakin murhu tana hura wuta, Umma na kwance kan tabarma. Har lokacin ba a yanke kafar ba sai zogin azaba take mata. Rashin abincin ci ya fi damun su, wani lokacin sai Nura ne ke taimaka musu. Kuɗin da Adanan ya ba su kuwa tuni suka ƙare a magungunan da aka ɗora Umma a kai. Dan Allah ya jarabto mata hawan jini, tamkar ba za ta rayu ba. Zuhura ko tsabar son da take wa Aliyu da kuma tausaya masa ne ya saka ta dawowa gare su. Wani lokacin malam yana sa a kawo masa abinci, mamanta ko ta ce wallahi babu ruwanta da ita matsawar bata dawo gida ba. Sannan ki, Zuhura ta ɗago kai cikin rashin gane ko shi waye, ta ce, "Yau sannu. Ali yana nan kuwa?" Ya shiga bayi. Tana rufe baki sai gashi ya fito. Motar da ke hannunsa ya sake, sannan ya damƙo wuyan Faisal. "Sai na kashe ka, ashe kana raye ka kawo min annoba ka gudu, wallahi sai na kashe ka." Duk wani ƙarfinsa ya sake shi akan Faisal wanda ya kasa taɓuka komai. Salati Zuhura ke yi tare da faɗin, "Ya sake shi don Allah." Ganin Aliyu na ƙoƙarin yin kisan kai yasa ta fita da gudu ta kira mutane. Da kira aka raba sai yana ƙara faɗin, "Wallahi sai ya kashe shi." Da gudu Zuhura ta tafi gida ta sanarwa malam abin da ke faruwa. Tare suka taho ya jawo su don sasanci. Kuka sosai Aliyu yake yana ba shi labarin abubuwan da Usman ya masa tun haɗuwarsu har lokacin da ya karɓi babur ɗinsa ya gudu. "Me yasa kai haka? Ka san ko haƙƙin wanda aka kashe gaba ɗaya ya rataya a kanka saboda kai ne sanadi." Shi ma Usman ɗin kuka yake yana faɗin, "Tabbas na yi kuskure kuma ban san abin zai kai haka ba. Bayan sati ɗaya da faruwar abin na zo garin na ji abin da ya faru, shi yasa na yi sha'awar yin nesa da su tun kafin 'yan sanda su gano ni su kashe ni. Na yanke shawarar ba zan sake dawowa ba. Na koma can Lagos kusan shekara 5 sannan na dawo Kano na ci gaba da harkata." Aliyu sai ƙoƙarin kai masa duka yake, malam ya hana. "Me ya dawo da kai yanzu?" Malam ya sake tambayar shi. "Na zo ne don in nemi gafararsa saboda na tafka babban kuskure kuma kullum da mafarkin abin nake rayuwa. Shi yasa na yanke hukunci in nemi gafararsa kafin in miƙa kaina ga hukuma. Da mu da oganmu ne muka haɗu muka yi wa Ummi fyaɗe." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Umma ta faɗa tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Zagin shi kawai take tare da yi masa Allah ya isa. Cikin zafin rai Aliyu ya janyo kujera yar zaune ya yi wa Usman fashin kwakwa. A nan ya faɗi ya suma, Umma ma tuni ta suma. A gigice Zuhura ta fito da waya ta yi wa Ja'far test, dama har yanzu yana tuntuɓar sa akan kes ɗin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da malam ke nanatawa. Dukkan su aka ɗebe su aka yi asibitin cikin gari da su. One hour later, Usman ya farka. Umma har lokacin likitoci na kanta zan sun ce dole ne a yanke kafar. "Ka yi haƙuri Aliyu, na yi amfani da son zuciya na cutar da ku, ba za mu yafe ba. Me yasa ka tashi? Me yasa baka mutu ba?" Ya gigice a wurin yana neman kai masa naushi aka rirriƙe shi. A ɓangaren Umma kuwa ita ma buri take tana faɗin, "Ya kashe min Ummi ta, shi kenan, ashe shi ne. Umma ki yi haƙuri, yaron nan ya cuce mu, ya raba mu da duk wani masoyan mu. Allah ya isa, ban yafe ba." Shakuwa ta fara yi a gigice Zuhura ta kira likita. Umma ko minti 2 bata ƙara ba ta rasu. Jin an ce Umma ta rasu ne Aliyu ya janyo karfen da ake saka drip ya fara maka Usman, da kyar aka fitar da shi a haukace yana ganin gawar Umma ko ya faɗi ya suma a gurin. Jafar ko da suka zo lokacin Usman baya cikin hayyacinsa, don haka suka ce likitoci su tabbatar ya rayu. Kwanan Usman 3 a asibiti sannan ya dawo hayyacinsa, bayanin kuma ya yi wa Ja'far na inda suke. Da haka cikin dabara suka je da daddare lokacin sun kamo wata yarinya suna shirin lalata ta. 'Yan sandan suka je suka lalata komai suka kuma tafko su. Kwana 2 kes ɗin na gurin 'yan sanda sannan suka miƙa sa kotu. Iyayen yaran ganin ana ta ɗaga shari'ar ne yasa suka fara zanga-zanga. A ƙarshe aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar halbi da bindiga, watan su ɗaya a bursin suna aikin wahala. A nan ma sai da suka so su yi kisa, Usman ko tuni ya tuba yana ta istighfari, sannan aka kashe su duka. Ranar da aka kashe su ko aka sanarwa da Aliyu cewar an kashe, ya sha kuka sosai, babu Baffa, ba Hafsatu, ba Umma, ba Ummi, duk sanadin Usman. Wani ƙaramin hauka ya soyi da ƙyar aka shawo kansa. Kallon Zuhura ya cikin kuka ya ce, "Duk abin da Janan ta yi ban ga laifinta ba, Abba na yarda baka da laifi. Dan da Usman ya dawo da an sake ni." Haka dai yayi ta kuka yana faɗo abubuwan da suka faru.
Zora haƙuri ta riƙa bashi tana kwantar masa da hankali, ya rungume ta yana faɗin, "Ke kaɗai ce gata na a yanzu sai ɗana, bayan ku ba ni da kowa. Su Baba Idi da Baba Isa ba su damu da ni ba, babu wani nawa da ya damu da ni a yanzu." Ita ma kukan take tana ƙara bashi haƙuri. "Janan, dan Allah ki zo ki yi min wani taimako." Ɗau kai ta yi ta kalle su ta ce, "Na me?" Yarinyar sai kuka take, na rasa ya zan yi na rarrashe ta. Kallon Adanan take da yake kwance kusan wata 1 da sati 2, amma babu abin da ya canza. Numfashi kawai yake tabbatar da cewar yana raye. "Mu je," ta faɗa tare da tashi ta bayansa. Tun daga ƙofar ɗakin suke jiyo shekar kukanta. Suna isa Janan ta ƙarasa gefen gadon ta ce, "Haba baiwar Allah, me yayi zafi haka?" Kuka ta ci gaba da yi ba tare da ta ce komai ba. "Ki yi mana magana mana," Jalal ya faɗa. "Ki faɗa mana damuwar kin ji, please," Janan ta sake yin magana. "Na san na rasa masoyi, sannan babu wanda zai ƙara yarda da ni. Na kasa faɗa muku waye iyayena saboda ina tsoron yadda za su kalle ni. Ga an kusa bikina, har an yi baiko, na san wanda zan aura ba zai amince ba." Kar ki damu, wanda babu wanda bai san kaddara ba. Wallahi ba zai aure ni ba, dama baya so na, yana ta wulaƙanta ni. Yanzu ya ji wannan abun da ya same ni, babu ta yadda za a yi aure ni, babu wani namiji da zai aure ni a wannan yanayin. Shikenan na rasa masoyi, me yasa ban mutu ba na rayu? Idan har ban mutu aka sallame ni ba, wallahi sai na kashe kaina. Ta sake fashewa da kuka. Kar ki ce haka Amal, na miki alƙawarin zan aure ki in har wanda zaki aura ya ce ya fasa. Kallon shi da nan ta yi a ɗan tsorace, shi kuma idanuwansa suna kan Amal ɗin. Ka daina faɗar haka don ka kwantar min da hankali, da gaske nake wallahi. Da sauri Janan ta juya ta bar ɗakin, ya kalli ƙofar sannan ya zauna ya ci gaba da kwantar mata da hankali. Anya Jalal bai samu matsalar ƙwaƙwalwa ba? Aure fa yarinyar da bai ma santa ba, kuma yarinyar da aka illata, me ke samun Jalal ne? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.